Labaran kasuwanci da ƙarfe 3 na yamma da kuma labaran duniya da ke zuwar muku da ƙarfe 4. Muna gabatar da labaran ƙasa da na ƙetare da ƙarfe 6 na yamma, kana kuma mu sake dawowa da ƙarin wasu labaran da ƙarfe 7 na dare.
A ranakun ƙarshen mako kuwa akwai labaran barka da asuba da ƙarfe 6 na safe, sai kanin labarai da ƙarfe 8 na safe, da kuma takaitattun labarai da ƙarfe 10 na safe, da labaran ƙasa da na ƙetare da ƙarfe 12 na rana, sai kuma ƙarfe 6 na yamma cikin labaran ƙasa da na ƙetare.
Kasance da Arewa Rediyo a kowace rana domin jin halin da duniya take ciki a koda yaushe cikin salon fasahar aiki da salon gabatarwa da ba su da na biyu. Duniya a kunnenka.
Karfe 6 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi.
Kai, na manta.
Labaran barka da asuba.
To za ji cewar wata sabuwa ta ƙara kunno kai a rikicin cikin gida na jam'iyyar APC a nan Kano, yayin da tsagin NG7 suka yi watsi da matakin uwar jam'iyyar da ta ɗauka na tabbatar da gwamna Ganduje a matsayin jagoran jam'iyyar APC a nan Kano. Majalisar Dokokin Zamfara ta miƙa mataimakin gwamnan jihar takardar tsige shi daga kan kujerarsa. Gwamnatin tarayya ta ce ba za ta tsoma bakinta shari'ar da ake wa ɗan rajin kafa ƙasar Yarabawa Sunday Igboho a jamhuriyar Benin ba. Daga ƙetare, Kenya ko kuma gobarar ta karaɗe ƙasar Kenya ta lalata kadada sama da 600 a gandun daji na ƙasar.
Ɗan juya kameran can na ka ba aboki ya ce, ni ban gane zancen da yake yi.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sanyin safiya da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya a wannan rana ta Talata kenan, daidai da 8 ga watan 2 na shekara 2022 miladiya. Kanun labara ka saurara, yanzu kuwa ga cikakkun su bi da bita da ni Abdulmumin Abakar Tsanya da kuma abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Da alama dai har yanzu akwai sauran rina a kaba dangane da rikicin cikin gida da ya dabaibaye jam'iyyar APC a nan Kano. A yayin da sakatariyar jam'iyyar APC ta ƙasa ta kafa kwamiti mai mutane guda biyar wanda zai aiwatar da rabon muƙamin shugabancin jam'iyyar a nan Kano domin kawo ƙarshen rikicin da ya yi ma jam'iyyar tarnaƙi. Uwar jam'iyyar ta ƙasa ta sake tabbatar da gwamna Abdullahi Umar Ganduje a matsayin jagoran jam'iyyar a nan Kano, wanda kuma shine zai jagoranci kwamitin, inda sanata Malam Ibrahim Shekarau zai zama mataimakinsa. Gwamna Ganduje da sanata Shekarau sun shiga takun saƙa ne a kan tafiyar da harkokin jam'iyyar a nan Kano, inda aka samu rabuwar shugabancin jam'iyyar zuwa gida biyu. To sai dai kuma biyo bayan zaman sulhun da aka yi akan yadda za a raba muƙaman shugabancin jam'iyyar a daren shekaran jiya. A yanzu haka jam'iyyar APC ta ƙasa ta kafa kwamiti a ƙarƙashin gwamna Ganduje wanda zai yi zamansa a nan Kano, sannan kuma ya tattara bayanansa kan rabon muƙaman da kuma miƙa shi ga uwar jam'iyyar nan da kwanaki 7 masu zuwa.
To ana haka kuma sai ga wata sabuwa ta ɓulla daban, inda tsagin NG7 ƙarƙashin sanata Malam Ibrahim Shekarau ya yi fatali da tsarin rabon muƙaman shugabancin jam'iyyar APC a nan Kano da uwar jam'iyyar ta ƙasa ta fitar. A cikin wata wasiƙar haɗin gwiwa da tsagin NG7 suka fitar a daren jiya, sun yi watsi da dukkanin wasu tsare-tsare da ƙa'idoji da suke ƙunshi cikin wasiƙar da uwar jam'iyyar APC ta ƙasa ta fitar dangane da yadda rabon muƙaman zai kasance, inda suka ce ko kusa ba su lamunta ba. Bugu da ƙari, tsagin na NG7 sun nanata ƙudurinsu na kare mutuncin jam'iyyar da kuma shugabancinta.
Idan muka bar nan gida Kanon Dabo kuwa da muka leƙa zauren majalisar dokokin jihar Zamfara. A jiya ne majalisar dokokin jihar ta miƙa wa mataimakin gwamnan jihar Alhaji Mahadi Aliyu Gusau sanarwar tsige shi daga kan kujerarsa. Da yake tabbatar da ɗaukar wannan mataki ga manema labarai, shugaban kwamitin yaɗa labarai na majalisar Alhaji Shamsuddin Basko ya ce sanarwar na daga cikin ayyuka da kundin tsarin mulki ya tanada na majalisar, kamar yadda sashi na 188 da kundin tsarin mulkin ƙasar nan ta shekarar 1999 da aka yi wa gyaran fuska ya bayyana. Ya lissafa zarge-zarge da ake wa mataimakin gwamnan da suka haɗar da wuce makaɗi da rawa ta hanyar amfani da kujerarsa ta taimakawa gwamna wadatar da kai ta hanyar amfani da kuɗaɗen gwamnati da suka haɗar da karkatar da kuɗaɗen gwamnati da kuma yin almundahana.
Gwamnan jihar Bello Matawalle da mataimakinsa Aliyu Gusau sun shiga takun saƙa ne biyu bayan ƙin sauya shiga tare da gwamna daga PDP zuwa APC da mataimakin ya yi.
To yayin da kakar babban zaɓen shekarar 2023 ke ƙara kankama, tsohon sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu ya ce yana da babbar ayar tambaya ga waɗanda ke fafutukar zamar shugaban ƙasa idan har da gaske sun fahimci cewa matsalolin da ke gabansu a halin yanzu na ɗaya daga cikin matsalolin da ake fuskanta a shekarar 2015. Da yake jawabi yayin wata liyafar karrama shi da al'ummar musulmi na yankin Eba da ke Abeokuta suka shirya ranar Litinin, tsohon sarkin ya koka da cewa a halin yanzu ƙasar nan tana kan wani saraɗi na tarin ƙalubale waɗanda suke da nasaba da babban zaɓen shekarar mai zuwa. Ya buƙaci masu neman shugabancin ƙasar nan da su kasance cikin shiri domin tunkara ɗimbin ƙalubale da ke fuskantar Najeriya. Sannan kuma ya ja hankalin 'yan Najeriya da su zaɓi shugabanni da suka cancanta domin samar da ribar demokuraɗiyya wadda za ta amfani al'umma kai tsaye.
To ba wai iya masu riƙe da sarautun gargajiya ke ba da irin wannan shawarar ba. A yayin da shi ma mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo ya shawarci jama'ar ƙasar nan da su ƙauracewa duk wani ɗan siyasa da ke amfani da son zuciya domin karɓar mulkin ƙasar nan. Mataimakin shugaban ƙasar ya bayar da wannan shawarar ne a lokacin da yake jawabi a wajen taron ƙaddamar da ƙungiyar ƙwararru 'ya'yan jam'iyyar APC a Abuja a jiya. Ya ce dole ne ƙwararrun 'yan siyasa da suka yi fice su kasance mahanga ta farko da za a riƙa auna ƙwazonsu ta ɓangaren irin gudunmawar da kuma nasarorin da suka samu domin ya zama ma'auni na zaɓar shugaba na gari.
To a ɓangaren tsaro kuwa, a jiya ne dubun wasu 'yan ta'adda ta cika yayin da suke shirin karɓar kuɗin fansa daga hannun dangin waɗanda suka sace. A daidai lokacin da kuma dakarun sojin ƙasar nan suka daƙile yunƙurin nasu tare da kuɓutar da mutane bakwai daga hannunsu. Dakarun sojin sun daƙile harin ne a unguwan Garama da ke marabar a ƙaramar hukumar Chikun ta jihar Kaduna. Da yake tabbatar da faruwar lamarin, kwamishinan tsaro na jihar Kaduna Samuel Aruwan ya ce matsin lambar da sojoji suka yi wa 'yan ta'adda hakan ta sa suka arce bayan musayar wuta da suka yi a tsakaninsu. Ya kuma ƙara da cewa tuni mutanen da aka kuɓutar aka haɗa su da iyalansu domin ci gaba da rayuwarsu ta yau da kullum.
A wani ɓangaren kuma, ƙungiyar al'ummar Yarbawa ta Afenifere ta bayyana rashin jin daɗinta game da tsawaitawa a tsare mai rajin kare yankin Yarbawa Sunday Adeyemo, wanda aka sani da Sunday Igboho, har sai nan da bayan watanni 6 a jamhuriyar Benin. Sakataren yaɗa labaran ƙungiyar na ƙasa Comrade Jare Ajayi shine ya bayyana cewa tsawaita wa'adin ya saɓa wa doka kasancewar ba a same shi da wani laifi ba. Ya bayyana cewa Igboho ya shafe kimanin kwanaki 204 a tsare a Benin. A don haka ya buƙaci gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta sassauta wa ɗan rajin kafa ƙasar Yarbawan Sunday Igboho da kuma shugaban ƙungiyar IPOB Nnamdi Kanu domin inganta ayyukan na kare haƙƙin ɗan adam.
To sai dai kuma da alama kiran da ƙungiyar ta Afenifere ke yi domin ganin an saki Sunday Adeyemo, wanda aka fi sani da Sunday Igboho, ba lallai ba ne burin nasu cika a wannan lokaci. Hakan dai ta faru ne sakamakon yadda babban lauyan gwamnatin tarayya ko ministan shari'a na ƙasa Abubakar Malami San yadda da cewa gwamnatin tarayya ba za ta iya tsoma bakinta ba a shari'ar da ake yi wa Sunday Igboho a ƙasar ta Benin. Yayin wata hira da aka yi da shi a gidan talabijin na ƙasa a daren jiya, Abubakar Malami bai ya ce ba lallai bai kawar da tunanin yin amfani da matakan siyasa shari'ar da ake wa Nnamdi Kanu ba, sai dai kuma ya ce rashin yin amfani da matakan siyasar hakan ne zai sa doka ta yi aikinta. Dangane da batun dakataccen mataimakin kwamishinan 'yan sanda Abba Kyari, wanda ake zargi da yin alaƙa da gasar gumin ɗan damfarar na Raymond Abbas, wanda aka fi sani da Hushpuppi, ministan shari'ar ya bayyana cewa akwai tarin hujjoji da za su sa a ci gaba da tuhumar ɗan sandan wanda ya shuhura a tsakanin al'umma.
Gwamnatin tarayya na ƙoƙarin ɗaukar wani mataki na ƙarshe domin daƙile yajin aikin da ma'aikatan sufurin jiragen sama ke shirin yi a duk faɗin ƙasar nan, yayin da wa'adin da suka bayar ke cika a yau. Ma'aikatan sun yi barazanar janye ayyukansu daga yau saboda rashin kulawar da ba su da da kuma rashin aiwatar da yarjejeniyar da suka yi da gwamnati. Domin dakatar da yajin aikin da suke shirin yi, ministan ƙwadago Sanata Chris Ngige ya gana da ma'aikatan da ƙarfe 6 na yammacin ranar Litinin, kuma taron na ci gaba da gudana har zuwa daren jiya. Ngige ya tabbatar da cewa ma'aikatan sufurin jiragen sun tura wa ma'aikatar takardar gargaɗi, kuma a halin yanzu suna tattaunawa da su. Da yake magana a madadin ƙungiyoyin sufurin jiragen sama ta ƙasa, Ahmadu Idrisu ya yi kira da a ɗauki matakan gaggawa domin biyan buƙatunsu.
To ƙarfe 6 har da mintuna 9, ƙaramar hukumar Gaya da Kiru da Ƙara har ma da Bagwai dukkanin sanan jihar Kano 5 kenan da mintuna 9 agogon GMT da Ghana. Labaran na zuwar muku kai tsaye daga nan Arewa Rediyo mita 93.1 zangon FM. Za ku iya kallon mu kai tsaye tare da yin sharhi kan labaran a dandalin sada zumunta na Facebook kan Arewa Rediyo 93.1, kuma ku aiko da sakonnin naku a dandalinmu na WhatsApp kan lambar waya 09087126715. To madalla, daga ƙetare kuwa, hukumomi a ƙasar Kenya sun ce an shawo kan kashi 90 bisa ɗari na gobara ta kama sanannen gandun dajin nan na Aberdares da ke tsakiyar ƙasar Kenya. Jami'an kwana-kwana da mazauna yankin sun yi ta fama da babbar gobara ta ranar Asabar ɗin da ta gabata. Rahotanni sun bayyana cewa gobarar ba ta rasa nasaba da ƙone-ƙone da ake a cikin dajin. Sai dai kuma gwamnati ta ce ta ƙaddamar da bincike domin gano musabbabin tashinta. Fiye da kadada 600 na gandun daji gobara ta laƙume, wanda hakan ke barazana ga giwaye da ke cikin wannan daji.
A dai cikin labaran, dubunnan masu layukan waya da ke son dawo da layukansu na waya da suka bata ko kuma suke burin mallakar wani sabo, to dole ne su ƙara yin jira na wasu kwanaki kafin hakan nasu ya cimma ruwa. Hakan da ya biyo bayan tangarɗar da aka samu a shafin hukumar samar da katin zama ɗan ƙasa, wanda har yanzu ba a shawo kanta ba tun bayan tsawon kwanaki 7 da faruwar abin ban takaicin. Jaridar Punch ta rawaito cewa injiniyoyin kamfanin sadarwa na Galaxy Backbone da tallafin wasu ƙwararrun injiniyoyi daga ƙasashen Indiya da kuma Sin a yanzu haka suna kan aiki domin ganin an magance matsalar. Kazalika jaridar ta rawaito wata majiya mai tushe na tabbatar da cewa wannan matsalar ta shafi ma'aikatu da dama sakamakon ɗaukewar da shafin hukumar samar da katin ɗan ƙasa ya yi.
To a ɓangaren na wasanni, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bordeaux ta kori mai horaswar ta Vladimir Petkovic a ranar Litinin, kwana ɗaya bayan da aka doke su da cibiyar da nema gasar zakarun ƙasar Faransa da suka lashe gasar har sau shida. An kori mai horaswar ne wanda ya koma ƙungiyar a cikin watan Yulin bara bayan ya jagoranci ƙasar Switzerland wadda ta kai wasan kusa da na ƙarshe a gasar Europa. Kazalika an kori ƙungiyar ne bayan da aka lallasa ta da wannan ci a wasan zagaye na 16 da suka fafata.
Da ranar yau hasashen masana ne ya bayyana cewa Nasarawa da ke jihar Kano da Dutse da ke jihar Jigawa da kuma Yola da ke jihar Adamawa za su kasance cikin yanayin zafin rana akan ma'aunin Celsius 28 zuwa 30, yayin da Lafiya da ke jihar Nasarawa zai kasance cikin yanayin zafin rana akan ma'aunin Celsius 35, da kuma Makurdi da ke jihar Benue wanda zai kasance cikin yanayin gajimare akan ma'aunin Celsius 33. Idan muka leƙa yankin kudu, Ikom da ke jihar Cross River da Okija da ke jihar Anambra za su kasance cikin yanayin gajimare akan ma'aunin Celsius 34, yayin da Shagamu da ke jihar Ogun zai kasance cikin yanayin zafin rana akan ma'aunin Celsius 35. Idan muka bar gida Najeriya kuwa, Lomé da ke ƙasar Togo zai kasance cikin yanayin zafin rana akan ma'aunin Celsius 32, yayin da Yaounde da ke ƙasar Kamaru zai kasance cikin yanayin gajimare akan ma'aunin Celsius 31.
To mai sauraro, ranka ta kaf abin da ya samu kenan a cikin labaran, sai dai kafin mai sallama ga Binta da jerin muhimman kanunsu.
Tun da farko an ji cewar wata sabuwa ta ƙara kunno kai a rikicin cikin gida na jam'iyyar APC a nan Kano, a yayin da tsagin NG7 suka yi watsi da matakin da uwar jam'iyyar ta ɗauka na tabbatar da gwamna Ganduje a matsayin jagoran jam'iyyar APC a nan Kano. Majalisar Dokokin Jihar Zamfara ta miƙawa mataimakin gwamnan jihar takardar tsige shi daga kan kujerarsa. Gwamnatin tarayya ta ce ba za ta tsoma bakinta ba a shari'ar da ake yi wa ɗan rajin kafa ƙasar Yarbawa Sunday Igboho a jamhuriyar Benin. Daga ƙetare kuwa, mahukuntan ƙasar Kenya sun bayyana cewa gobarar da aka samu ta ƙone kadada sama da 600.
Wanda aka raba da shi, shi yake rainawa. Wanda aka raba da shi, shi yake rainawa. Karin maganar kenan a yau Talata, daga ita sai Laraba. Kolawole Omoni shine wanda ya tace labaran kamar yadda aka ji.
Sunana Abdulmumin Abubakar da Tsanyawa tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani ke cewa a cigaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.
Domin samun ingantattun bayanai kuma akan lokaci, murɗo Arewa Rediyo, tashar Hausa ta farko a Najeriya da ta ta'allaka wajen kawo muku labarai da ɗumi su, tattaunawa akan muhimman batutuwa, haɗi da labaran wasanni na gida da ma ƙasashen waje.